الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan ranar ta Laraba, 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1447, wanda ya yi daidai da 11 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026, a cikin masallacin Zaidu ɗan Thabit, sannan a cikin jihar Sokoto, a unguwar Gidan Dilo, inda muka saba gabatar da tafsirin littafin na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wato Alƙur'ani, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, wanda ba mu gushe ba a cikin suran nan mai daraja mai albarka, wato Suratul Fatiha, Ummul Qur'an, as-sab'ul mathani, wadda aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna a cikin yanki na biyu na ayar ƙarshe wadda ke cikin wannan surar, ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci muminai da su nemi tsarin Allah ya kare su daga biyar tafarki na al-Yahudu wan Nasara, waɗanda aka yi fushi a kansu kuma ɓatattu, wanda mun ji malaman tafsiri sun bayyana muna suwaye al-maghdubi alaihim da kuma ad-dallin, waɗanda aka yi fushi a kansu da kuma ɓatattu, da cewa su ne al-Yahudu wan Nasara da duk wanda ya kama da su. Me yasa aka yi fushi da Yahudawa? Saboda Allah ya ba su ilimi, sai dai ba sa aiki da shi. Me yasa Nasara suka zamto batattu? Saboda suna bautar Allah bisa ga jahilci. Duka waɗannan siffofi ne guda biyu abin zargi, waɗanda ke akwai aibu a cikinsu. Allah ya baka ilimi, arziki mafi daraja mafi albarka a gidan duniya, sa'an nan ka waye gari baka aiki da wannan ilimin, kana da kamanceceniya da Yahudawa, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki a dalilin wannan takadarancin nasu da saba umarnin Allah, Allah ya maida sashe daga cikinsu waɗanda ke butulce ma umarnin Allah suka koma birai, wasunsu suka koma aladu, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. So kuma wannan fa ga duk wanda ya kasance yana saba wa umarnin Allah, ga gaskiya ya sani amma baya binta, kuma baya aiki da ita, kuma baya faɗinta, to fa shi ma wannan za a iya yin fushi da shi, kuma sannan azabar Allah za ta iya samun shi a cikin rayuwa ta. Haka ma ya zamto kana bautar Allah bisa ga jahilci, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ba a bauta ma Allah da tsantsan hankali, ba a bauta ma Allah da tsantsan yadda na ga mutane suna aikatawa. Ana bautar Allah ne bisa ga dalili, bisa ga hujja, bisa ga ilimi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani, yake gaya wa Annabi Muhammad da ya gaya ma dukkanin al'umma ce da cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani.
Ka ce wannan hanya ta ce, ka ce wannan hanyar Allah ce madaidaiciya. Ina kira zuwa ga Allah da addinin Allah da gidan aljanna bisa ga ilimi, in ji Allah, bisa ga basira. Tsarki ya tabbatar ma Allah, kada in zanto daga cikin mushrikai. So don haka, ‘yan uwa musulmi, a jiya mun ji cewa babu mafi sharrin halitta a doron ƙasa daga cikin halittun Allah kamar al-yahudu wan nasara, da duk wanda ya kama da su daga cikin munafukai da kuma kafirai da mushrikai. Kuma Allah Maɗaukakin sarki, mun ji a cikin Alƙur'ani, ya haramta muna jibinta su a cikin lamuran mu gabaki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta muna koyi da al-yahudu wan nasara, ya hana muna da musosu, wanda wannan akwai haɗari mai girma a cikin shi. Yana da kyau mu mai da hankali, 'yan uwa musulmi, kamar yadda muka ji ayoyin Alƙur'ani a jiya da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna tsawatar da mu game da haɗarin jibintar Yahudawa. Lalle ga wannan ya zamto wajibi a kanmu da mu mai da hankali, mu nisanci ɗabi'un Yahudawa, mu nisanci kama da Yahudawa da koyi da su a cikin dukkanin lamuranmu a cikin rayuwa, idan dai har muna son samun taimakon Allah Maɗaukakin sarki. Wanda a yau ɗin nan za mu ji daga cikin ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da zantutuka na malaman sunna game da waɗannan ayoyin da waɗannan hadisan da suke haramta soyayya ga Yahudawa, da suke haramta son Bayahude ko kafiri ko mushriki. Haramun ne gare ka kai mumini ka jibinci wanda ya zamto baya son Allah ko manzon Allah. Haramun ne akan ka ka so Bayahude ko Banasari ko kafiri a cikin rayuwarka. Haramun ne ka bi tafarkin rayuwa ta, ka tsaya kan addinin Musulunci dodar a cikin rayuwarka, ka tsaya kan tsarin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad, shine zaman lafiya. Wanda idan muka dubi abubuwan da ke faruwa a wannan zamanin, saɓanin umarnin da Allah yake bamu a cikin Alƙur'ani, musulmi nawa za ka tara a gidan duniya a yau bai da abin koyi kamar Bayahudi a cikin rayuwa ta, bai da abin kwaikwayo kamar kafiri a cikin rayuwarsa? Salon rayuwarsa yake bi, ɗabi'unsa yake bi, wayewarsa yake bi, addinin su ma ake bi cikin lamurra masu ɗimbin yawa. Wanda tare da dukkanin baƙin ciki, wannan muna ganin yana faruwa a gidan duniya, a ƙasashe da dama, a cikin gidajen musulmai. Allah Maɗaukakin sarki ya hana muminai da su riƙi kafirai matsayin masoya a kuma bayan Allah Maɗaukakin sarki, saboda su azabar Allah ta tabbata a kansu a cikin Alƙur'ani tun a nan gidan duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah. Nan Allah yana kiran duk wani mumini ne, duk wanda ya imani da Allah da littafan Allah da ranar alkiyama, cewa akwai ranar da za a tayar da shi a mai hisabi kan dukkanin abin da ya aikata, ƙarami ne ko babba. To Allah ya kira su cewa la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin, kada ku yadda ku riƙi kafirai masoya, majibinta, abin koyi a ƙasa ga muminai. Kar ku yadda ku taɓa riƙon kafirai abin koyin ku, abin so, ku bar muminai ƴan uwanku. Allah ya ce aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, wai yanzu kuna so ku sanya ma kanku wata hujja ga Allah akan ku a gobe kiyama bayyananniya? Kuna so Allah ya tuke ku gobe kiyama ya muku azaba a dalilin cewa ya riga da ya isar da wannan umarnin gare ku a cikin Alƙur'ani tun a nan gidan duniya, cewa kar ku yadda ku jibinci kafirai, kar ku yadda ku so kafirai, kar ku yadda ku yi kamanceceniya da su, kar ku yadda ku bi ɗabi'arsu da kuma halayensu da addininsu da salon rayuwarsu gabaki ɗaya. Kuna so ku tabbatar ma kanku hujja Allah tun a nan gidan duniya ɓaro-ɓaro kafin ku je gobe kiyama Allah ya tambaye ku game da wannan umarnin, me za ku ce mishi ne?
Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin tafsirin Qur'an al-Azim, a lokacin da yake tafsirin wannan ayar a mujallad na farko, yake cewa: hadhihi al-aya ta'kidun akhir lin-nahyi an muwalati al-kafirin wa fiha istifhamun inkariyun lil mu'minin. Wannan ayar ma tana nuni akan haramci mai ƙarfi game da jibintar kafurai, soyayya da kafurai, wanda istifhami ne, tambaya ne Allah ya amma ta inkari. Wai shin yanzu ba ku da hankali ne ku muminai da za ku sanya ma kanku hujja Allah ta tabbata akan ku tun a nan gidan duniya? Tunda ya haramta jibintar kafirai, me ya zama wajibi akan ku shine ku rabu da hanyar su gabaki ɗaya, ku zauna kan as-siratul mustaqim, ku zauna cikin addinin musulunci, kan tsarin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aturiduna bi an tuwalluhum an taj'alu lillahi alaikum hujja wadiha ala istihqaqikum lil azab? Yanzu kuna so da ku jibince su, ku so su, ku saba wa umarnin Allah, ku bi kwaikwayon rayuwarsu. Kuna so ku sanya ma kanku hujja baro-baro akan tabbata azabar Allah akan ku gobe kiyama ta hanyar bin Yahudawa? Allah ya isar da wannan. A wata aya Allah maɗaukakin sarki ya haramta wa muminai da su riƙe su matsayin abokan koyi, su riƙe su matsayin abokan zama, masoya a nan gidan duniya. Allah ya ce a surata Ali Imran: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qilun. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani. Mu dubi yadda Allah yake kiran masu imani wurare da dama a cikin Alƙur'ani, saboda iya riƙe wannan umarnin na Allah sai masu ƙarfin imani. Wallahi ba kaɗai musulmi ke iya riƙon umarnin Allah ba a cikin Alƙur'ani ko ya riƙo da sunnar Annabi Muhammad, sai mumini wanda ya ba da gaskiya ga Allah. Allah ce kakku yadda ku riƙi wasu jama'a, wasu ƙungiya waɗanda ya kasance ƙasa a gare ku, ƙasƙantattu ne, kun fi su daraja a wurin Allah, kun fi su girma a gidan duniya idan kun bi dokokin Allah, waɗanda su ba su damu da ku ba baki ɗaya, ba sa son ku, maƙiyanku ne. Waddu ma'anittum, wallahi sun yi fata, sun yi buri da a ce kada ya zamto hankalinku na wurin su gabaki ɗaya. Sun yi buri da ya zamto hankalinku bai cikin addinin Allah gabaki ɗaya. Sun yi buri da a ce kakku zauna akan sunnar Annabi Muhammad. Sun yi buri da a ce kun yi watsi da Alƙur'ani a bayan bayanku, ba kwa karatun shi, ba kwa aiki da shi, ba kwa tadabburin shi, ba kwa hukunci da dukkanin abin da ke cikin shi. Wannan shine babban burin Yahudawa. Sun yi buri da a ce sun kawar muku da hankali ta hanyar ba ku kayan shaye-shaye, kayan maye a cikin gidan duniya. Sun yi buri da a ce kun samu gafala game da su, wanda Allah ce qad badatil baghdha'u min afwahihim, wallahi ƙiyayya ta bayyana ɓaro-ɓaro daga cikin bakunansu, inda rubuce-rubuce suke yi, faɗi suke wannan a cikin mujallu, faɗi suke wannan fa a cikin social media, ba sa son musulmai. Duk inda musulmi yake a gidan duniya, ba Yahudi baya son shi a cikin rayuwa, kafiri baya son shi. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, Allah ya ce abin da kirazansu suka ɓoye na hasada da ƙiyayya da ƙyashi da ƙin musulmai ya fi girma, in ji Allah. Duk wanda suke bayyanawa a baki wannan ƙarami ne, amma wanda ke a cikin zukatansu da suka ɓoye wannan ya fi girma, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ce qad bayyana lakumul ayati. To ku sani fa, mu yanzu mun riga da mun bayyana muku ayoyi, mun gaya muku gaskiya, mun bayyana muku hanyar da idan kuka bi ta za ta kai ku zuwa ga samun gidan aljanna. Allah ya ce in kuntum ta'qilun, amma fa idan kuna da hankali. Masu hankali kadai ke iya cakkan abin da Allah yake nufi a cikin wannan ayar. Sai me Allah yake nufi a gare ka? Ibn Kathir da al-Imam Sa'idi suka ce wannan ayar ta yi hani baro-baro game da rikon kafirai matsayin masoya, ai asfiya wa asdiqa muqarrabina.
Yutla'una ala al-asrar. Ai Allah ya hana muminai da su riƙe kafirai masoya, abokanai, makusanta, da muminan su dinga tsinkayar da su akan asirrai na musulmai, su gaya musu raunin musulmai, min ghairil muslimin, li'annahum la yuqassiruna fi ifsadikum wa yatamannawun anatakum wa mashaqqatakum wa adawatuhum zahira fi aqwalihim. Babban abun da suke buƙata a cikin wannan shine, saboda su suna so su samu hanyar da za su isar da fasadi, banna a doron ƙasa a cikin musulmai. Suna so su samu hanyar da za su sababar da hanyoyin saɓon Allah waɗanda da musulmai sun fada a cikinsu, to azaba Allah za ta yi ta saukowa akan musulmai dare da rana. Babban abin da suke buƙata kenan. Suna burin su ga cewa kun shiga a cikin wahala, kun shiga a cikin tsanani, kun shiga a cikin damuwa kamar wadda muke a cikin tayo a gidan duniya. Kana tamanin wani abu ne kaɗai shigo a cikin al'umma haka kawai saboda saba ma wannan umarnin na Allah ne? Mu ba mu riƙe kafirai matsayin masoya ba, ƴaƴanmu ba su riƙe kafirai matsayin masoya ba, ba su riƙe su abin koyi ba. Salon rayuwar wa ake bi a gidan duniya? An batta Annabi Muhammad. Ga hadisai nan birjit kan halayen manzon Allah. Bal Allah ya ce a cikin Alƙur'ani: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Abin koyi mai kyau ya kasance gare ku a cikin rayuwar manzon Allah. Ita muke biyo ne a gidan duniya? Mun koma ba mu da masoya, ba mu da abokanai, ba mu da abin koyi kamar Yahudawa da kafirai, saboda namu tunani mummuna, sa'an nan ƙasashe, ganin cewa yau a gidan duniya babu yadda za a yi kai rayuwa sai face ya zamto kana koyi da su, wanda wannan raunin imani ke ja wannan, yan uwa musulmi. Kuma Allah ya ce ga adawar su gare ku, ba sa taɓa son ku wallahi. A fili take wannan fa a cikin zantukansu. Kai, wa ma tukhfi suduruhum a'zam, abin da kirazansu suka ɓoye na adawa da hasada da kyashinku da rashin so yafi girma, in ji Allah. Kana tamanin akwai wanda zai warware abin da ke cikin wannan ayar ne ya ce ba haka nan ba ne? Saboda gashi mun zauna tare da su, ba su taɓa cutar da mu ba. Gashi mun zauna tare da su, ba su taɓa hantar mu ba. Tunda Allah ya faɗi, babu abin da ke akan mumini illa yadda ya yi imani, sa'an nan ya riƙe hanyoyin kariya a cikin rayuwa ta. Babban abin da ake buƙata kenan a wurinka, saboda wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya san abin da ku ba ku sani ba, shi ya halicce su. Sannan ga gwagwarmayar da annabawansu suka yi da su a zamanin farko, har wa yau ita ake wannan fa. Babu abin da aburin kafiri yau a gidan duniya ya samu dama ta musulmi, ya ga in ma kisa ne ya kashe shi, musulunci bai wanzu ba a doron ƙasa ga baki ɗaya, saboda wannan bakar hasar da ke cikin zukatansu, wadda Allah ya ba mu labarinta a cikin Alƙur'ani. Allah ce: "Latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu Yahuda walladhina ashraku." Wallahi ba za ka taɓa samun waɗanda suka fi tsananin adawa ga muminai ba kamar Yahudawa da waɗannan da ya kasance mushrikai ne. So kana tamanin za ka iya warware abin da ke cikin wannan ayar ne? Babu yadda za a yi. Allah ya gaya muna. Babban abin da suke buƙata shine a gidan duniya, wannan babban muradin nasu na ga cewa mun rabu da addinin musulunci, mun fita cikin musulunci ga baki ɗaya, ba ma akan tafarki na Allah, ba ma akan shiriyar Annabi Muhammad. Babban abin da suka fi buƙata kenan ga baki ɗaya. Babban burinsu a gidan duniya kenan. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya bayyana a cikin Alƙur'ani ƙarara cewa in dai mumini ne ka gan shi a gidan duniya, wallahi ba zai taɓa son kafirai ba a cikin rayuwa ta. Muminin gaskiya fa, ba munafuki ba, saboda munafuki ne kaɗai zaka gan shi yana jibintar rayuwar kafirai da Yahudawa, yana son su, yana koyi da su, yana yabon su. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani a Suratul Mujadala: "La tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu Walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin min. Allah ya ce ba za ka taɓa samun wasu mutane da suke imani da Allah da ranar lahira ka gansu wai suna ƙaunar wanda yake kyamar Allah da manzon Allah. Ba zai taɓa yiwuwa ba ka tarar da wanda ya imani da Allah da ranar lahira yana jibinta, yana soyayya, yana son wanda ke kyamar Allah da manzon Allah. Dan Allah ya share ma tantama a cikin wannan, sai ce saboda ƙarfin imanin nasu, wallahi ko da iyayensu ne ke kyamar Allah da manzon Allah ba sa son su gabaki ɗaya, ko da 'ya'yansu ne ke kyamar Allah da manzon Allah ba sa son su, ko da 'yan uwansu ne ke kyamar Allah da manzon Allah ba sa son su, ko da danginsu ne, in ji Allah. Sai Allah ya ce waɗannan su ne aka rubuta imani a cikin zukatansu, kuma Allah ya ƙarfafar da su da wani ruhi da ke wurin shi. To wannan shine halin mumini a nan gidan duniya, wanda Ibn Kathir yake cewa a mujallar na 8 shafi na 102, haka ma da Nasiruddin Sa'idi rahimahullahu ta'ala a cikin Taysirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan yake cewa a lokacin da suke tafsirin wannan ayar, cewa wannan ayar tana tabbatarwa da cewa imani na haƙiƙa ne da ƙauna ta haƙiƙa ne, wannan babu ko shakka ba za ta taɓa tabbatuwa a cikin zuciya ta mai imani ba, ta musulmi, ta mutum, sai ya zamto yana ƙyamar kafirai. Ba za ka taɓa samun imani fa na haƙiƙa ne ake magana, da ƙauna da soyayya ta Allah ta haƙiƙa ne, ba za ka taɓa samu a cikin zuciyar wanda ya kasance yana son liman yu'adduna Allah wa rasulahu, yana son waɗanda suke adawa da Allah da manzon Allah da addinin Allah. La yajtami'ani fi qalbin wahidin. Imani na haƙiƙani da ƙauna da soyayya ba za su taɓa haɗuwa ba a cikin zuciya ɗaya. Faman wajadtahu yuwaddu a'da Allah, duk wanda ka tarar da shi yana ƙaunar maƙiyan Allah da manzon Allah, waɗanda su ne Yahudawa da Nasara da kafirai, fadhalika dalilun ala da'fi imanihi, wannan dalili ne da ke nuni akan raunin imaninsa, in ji Allah, au adamihi, ko ya zanto kwata-kwata babu imanin a cikin zuciya. Wanda malamai sun fassara man hadda Allah bi annahumul yahud wan nasara wa sa'irul kuffar, waɗanda suke kyamar Allah, suke adawa da Allah, suke yaƙi da Allah, su ne Yahudawa da Nasara da sauran kafirin duniya. Wanda ba a nan kaɗai ba, a cikin Suratun Nisa'i Allah maɗaukakin sarki ya yi nuni akan cewa duk wanda ya jibinci kafirai, ya riƙe su masoya, ya riƙe su abin koyi, ya riƙe su abokanai, ya riƙe su waɗanda yake ƙauna a gidan duniya saɓanin muminai, yake butulce musu, yake kyamar su, yake barin adawa a cikin zuciya ta tasu, Allah ya mai tanadin narkon azaba a gobe kiyama. Wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba, saboda faɗa yake da Allah. Yaushe Allah zai ce kakkai kaza kuma ka yi sannan ka zauna lafiya? Yaushe Allah zai ce ka kyamaci ne ka ce a'a, irin wannan soyayya shi kamata a yi gidan duniya? Allah ya ce bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Ka yi wa munafukai albishir da cewa suna da wata irin azaba mai raɗaɗi. Su waye munafukan? Allah ce alladhina yattakhiduna alkafirina awliya min dunil mu'minin, waɗannan da suka riƙe kafirai masoya a ƙasa ga muminai, suka riƙe su abokanai a ƙasa ga muminai, suka riƙe su abin koyi a ƙasa ga muminai, ka musu albishir na samun azaba mai raɗaɗi. Waɗannan Allah ya kirayi su ƙarara a cikin Alƙur'ani cewa munafukai ne, ba masu imani ba ne, saboda shi mumini bai taɓa son kafirai a cikin rayuwarsa. Allah ya ce ayabtaguna indahumul izza fa innal izza lillahi jami'a. Shin hala me suke nema ne a wurin kafirin da har suke son su, suke ƙaunar su, suke kwaikwayon salon rayuwarsu, suka bar muminai da addinin Allah, suka ƙyale Allah da Annabi Muhammad? Me suke nema ne a wurin su? Halan suna fatar samun izza ne, suna fatar samun buwaya ne, suna fatar samun mulki ne ko dukiya ne.
Sai Allah ya ce fa innal izzata lillahi jami'a. Izza gabaki ɗayanta ta Allah ce, buwaya gabaki ɗaya ta Allah ce, mulki gabaki ɗaya na Allah ne. Ba abin da zaka samu a gidan duniya sai face ya kasance Allah ne ya baka shi, kaɗan ne ne ko mai yawa ne. So me kake nema ne a wurin kafirai, ƴaƴan birai da aladu? Me kake nema ne a wurin su, maƙiya Allah da manzon Allah? Ina ka taɓa ganin kafiri ya so mumini a gidan duniya? Ba yadda za a yi. Kai idan ma ka jubince su, Allah ya yafe ka ga baki ɗaya, ba ka da wata kima a wurin Allah. Don haka babu abin da fi illa mu kyamace su kamar yadda Allah ya nuna muna a cikin Alƙur'ani. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yake cewa wasfullahi liman yatawallawna al-kuffara bin nifaq. Allah maɗaukakin sarki ya siffanta duk wanda ya jibinci kafurai, jibinta wannan ta hanyar nuna ƙauna, ta hanyar nuna soyayya, ta hanyar shiga cikin lamuransu na rayuwa, ta hanyar kwaikwayon rayuwarsu da salon rayuwa. Allah ya siffanta shi da munafunci a cikin rayuwa ta, cewa munafuki ne. Wa annahum yatlubuna al-izza inda a'da'ihim, kuma su munafukan suna neman izza ne, buwaya ne, mulki ne a wurin maƙiyansu. Mutum nawa zaka tarar yau a gidan duniya shi babu yadda za a iya cimma kujerar da yake buƙata, dole sai an samu kafirai sun sa hannu a cikin wannan. Zai iya yadda ya sa hannu a cikin takarda ta ayi luwaɗi a doron ƙasa don ya samu mulki. Zai iya yadda ya sa hannu a cikin takardar da za a tsananta ma al'ummar Annabi Muhammad don ya samu mulki. Zai iya sa hannu a cikin takarda da za a dinga kisan bayin Allah masu sallah ga Allah maɗaukakin sarki don ya samu kujerar mulki. Ba abin da ke faruwa ba kenan a gidan duniya a yau? Nawa yake faruwa? Ba za ka taɓa samun mulki ba, dole sai an samu wani connection tsakaninka da kai da kafirai waɗanda ba su taɓa kai goshi sun yi sujuda ga Allah ba, kai ba su son Allah ga baki ɗaya, ba su son addinin Allah. Su waye babban abun koyin munafukan musulmai yau a gidan duniya kamar yadda Allah ya siffanta? Kamar kafirai, kamar mushrikai, kamar Yahudawa da Nasara. Sun dabaibaye muna rayuwa ga baki ɗaya. Thumma yukhbiruhum anna al-izza kullaha, anna al-izzata kulluha lillahi wahda. Sannan Allah ya ba su labari cewa idan mulki ne kake nema, idan Allah bai rubuta shi gare ka ba, duk taron duniya a taro, wallahi ba za su baka wannan mulkin ba. Allah yake ba da shi duk abin da kake nema. Wa annaha la tunal illa bi ta'atihi wa muwalati awliyaihi. Kuma ita izza, buwaya, zama gwarzo a cikin al'umma, sadauki a cikinsu, shugaba a cikinsu, wanda ke faɗa a ji, wallahi ba a samun wannan sai ta hanyar ma Allah biyayya da kuma jibintan masoya Allah. Waye ka taɓa gani ya ishi kanshi a gidan duniya, yana taƙama, yana girman kai, yana wuce gona da iri, yana sabon Allah, kuma sane ya samu izza a wurin bayan Allah? Ba zai taɓa yiwa ba. Idan ma har ka tarar da mutum ya jibinci kafirai, yana hulɗa da su, rayuwarsu yake bi, yana faranta musu rayuwa, ka tarar da cewa al'umma na mai biyayya, ka tabbata wannan al'ummar munafuka ce, in ji Allah maɗaukakin sarki. Muminai ba sa taɓa biyayya ga wanda baya son Allah. Muminai ba sa taɓa son wanda bai son Allah. Allah shi ke sanya soyayyar bayi a cikin zukatan bayi. Kuma idan ka so Allah, sai ya sa dukkanin halittu so ka gabaki ɗaya. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da manzon Allah yake cewa idza ahabba Allahu abda, idan Allah ya so wani bawa, nada Jibril, Allah zai kirayi mala'ika Jibril a sama, sai ya ce ya Jibril, inni uhibbu fulana, ni ina son wani, ka so shi. Sai mala'ika Jibril ya so wannan bawan Allah. Sai ya yi kira ga mala'ikun da ke cikin sama da ke bi mata, ya ce Allah yana son wani, ku so shi. Duka sai su so shi gabaki ɗaya. Sai a saukan mai da soyayya a doron ƙasa, sai ka tarar da bayan Allah na so nai, bayan Allah na ƙauna take, saboda Allah yana son shi. Mu yi fatan samun son Allah a gidan duniya. Idan ka yi fatan samun son Allah, sai ka tarar da kowa na son ka a gidan duniya. Ana samun soyayya ta Allah maɗaukakin sarki idan an bi dokokin Allah.
Amma a hir ka raba jiha da Allah, ka bai ma abun da maƙiyan Allah ke so, wallahi ba za ka taɓa samun soyayyar bayan Allah ba, ba za ka taɓa samun son Allah ba. Baƙin jini za ka yi a doron ƙasa. Za a ma biyayya ne don abin da ke a hannunka na dukiya, ba ta Allah ba ce wannan biyayyar. Allah ka shigar da mu. So wannan shine tsarin Allah Maɗaukakin sarki. Kar ku yadda ga baki ɗaya. Ana samun nasara ne a fagen daga idan ana bin dokokin Allah. Ana samun nasara ne a gidan duniya idan an tsara dokokin Allah. Ana samun arziki ne da kwanciyar hankali idan an tsaya kan abin da Allah yake so, aka nisanci abin da baya so. Ba a taɓa saɓa wa Allah ba aka ji daɗi a gidan duniya. Al'ummomi nawa Allah halakas saboda sun saba umarnin Allah, saboda sun tsaurin kai a gidan duniya? Da haka ‘yan uwa musulmi, mu shiga taitayin mu game da jibintar Yahudawa da kuma soyayya da su. Allah ka shigar da mu. Wanda a wani wuri Allah maɗaukakin sarki ya yi hani da ka haɗu da kafiri da ƙauna, wanda wannan na shiga ta fuskoki da yawa. Lokacin bukukuwansu sun yi, me ya kamata gare ka? Ko da kuna aiki a ma'aikata ɗaya, a kamfani ɗaya, a ofis ɗaya, a kasuwa ɗaya, babu abin da ya dace a gare ka illa kai shiru ka kame bakinka, kada ka taya su murna a lokacin bukukuwansu. Idan sun baka abinci, with all due respect, ka gaya musu cewa wannan ya saba wa addini na. Amma musulmi nawa ke jin nauyin faɗa ma kafiri cewa shi ba zai iya cin abincin Kirsimeti ba? Zai karɓa, saboda gani yake idan bai karɓa ba za su ji baƙin ciki a cikin zukatansu. Ka yadda da kafiri maƙiyin Allah ya ji farin ciki, kai ko ka fusatar da Allah maɗaukakin sarki? Duk shi ne muke bi ma a cikin rayuwa. Duk da cewa dan lokacin sallar ku yayi, Ramadana yayi, lokuta na ibada ku yayi, suna taya ku murna, kai kuma sai ka yadda ka taya su murna a lokacin da ake taya murnar ranar da Allah ya haifi ɗa. Mu dubi wannan, ‘yan uwa musulmi, wannan raunin imani ne ya bayyana a cikin zukatan musulmai a yau, waɗanda ba imani na haƙiƙani a cikin zukatansu. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq." Allah ya ce: ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku yadda samsam ku riƙi maƙiyana kuma maƙiyanku matsayin masoya, in ji Allah. Allah ya ce wai yanzu za ku dinga haɗuwa da su da ƙauna, ku nuna musu soyayya, ku nuna musu ƙauna, ku faranta musu rayuwa a lokacin bukukuwansu. Allah ya ce: "Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqq." Gashi fa kun sani sun kafirce ma abun nan da ya zo muku na gaskiya, sun kafirce ma Alqur'ani. Ina ka taba ganin ba Yahudi yana karatun Alqur'ani? Ko da ya karanta, ba dan ya imani da shi ba, saboda suna da jami'o'i da yawa a gidan duniya nan, a America, a Germany, a Faransa, hidden universities, ɓoyayyun jami'o'i waɗanda ake koyar da Alƙur'ani da tafsirin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Kana tamanin dan a hidima da addinin Allah ne? Samsam, sai dan a rushe addinin Allah. Saboda wanda yake son ganin bayanka dole sai ya san ina ne raunin kai ki. To mu babu ko shakka ƙarfinmu yana a cikin Alƙur'ani da riko da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad. To bari su biyo ta wannan hanyar a dinga jefa mana shakka a cikin addinin Allah. Musulmi nawa za ka samu a yau da sunan musulmi yana sallah, amma saboda ya yi zurfi a cikin wasu karatuka na boko baya yin sallah a cikin lokacinta? Yana da tantama cewa bai kamata a kafurta duk wanda ya kasance baya yin sallah ba. Tantama yake a cikin zuciya ta game da cewa wai sauraron kaɗe-kaɗe haramun ne. Tantama yake a cikin zuciya ta da cewa shaye-shaye da kayan maye cewa haramun ne a cikin addinin Allah. Yana faruwa ne a cikin zuciyar duk wanda ya rabu da Allah, ya jibinci makiya Allah maɗaukakin sarki. Inda ba dan da haka ba, yaushe musulmi zai yadda wai ba zai samu kujera ta shugabanci ba, dole sai ya yi signing a cikin takarda cewa a ƙasar da yake shugabanci, ko a jihar da yake shugabanci, ko a local government da yake shugabanci, a tabbatar da luwaɗi a doron ƙasa, a tabbatar da halascin yin zina, auren jinsi a doron ƙasa?
A tabbatar da cewa a shekara kaza za a kashe mutum miliyan kaza a yankin shi, kuma zai yadda ya sanya hannu a cikin wannan takarda. Ainal iman wa ainal islam wa ainal qur'an wa sunna? Ina imani, ina alqur'ani, ina sunnar Annabi Muhammad, da har musulmi zai yadda ya ganganci wannan a cikin rayuwa ta? So Allah maɗaukakin sarki ya haramta muna kada mu taɓa yadda mu jibinci kafirai a cikin rayuwarmu. Wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da tafsir na Al-Hafiz Ibn Kathir da cewa iftataha Allahu sura bi hadha an-nahy as-sarih an ilqa'i al-mawadda lil kafirin li'annahum a'da'u Allah wa a'da'u al-mu'minin. A farkon wannan surar ta Mumtahana, Allah maɗaukakin sarki ya bayyana ƙarara haramcin haɗuwa da kafirai da ƙauna, nuna musu soyayya, saboda su maƙiyan Allah ne, maƙiyan muminai ne shi. Ba za su taɓa soyayya ga muminai ba a cikin rayuwarsu. Allah ya ce wa Annabi Muhammad a cikin Alƙur'ani: "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Ka sani ya kai Muhammadu, Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba da addinin ka har sai ka bi tafarkinsu. Kana tamanin idan an jefa wannan umarnin, wannan maganar ga Annabi Muhammad, waye kake tamanin a gidan duniya a yau za su yadda da shi 100% game da addininsu? Ba su taɓa yadda, in ji Allah. Babban abin da suke buƙata shine kai ma ka bar addinin ka, ka zo ka maje a haɗu da addinin su baki ɗaya, a dinga bauta ma Annabi Isa, a dinga yaɗa ɓanna a doron ƙasa, a dinga sababar da bala'i a doron ƙasa. Babban abin da suke buƙata kenan. Allah ya gaya wa Annabi Muhammad, izna ce ga dukkanin wanda ke ƙarƙashin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda wannan ayar ta sauka ne a sha'ani na Hatib ɗan Abi Balta'a hina katabal mushrikina bi khabari ghazwatin nabi, a lokacin da ya yi rubutu ya kai wa mushrikai da cewa babu ko shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yaƙe su, ya munafunce su a wannan halin. Sai Allah maɗaukakin sarki ya haramta wannan, ya saukar da wannan ayar: kar ku yadda ku riƙi maƙiyana da maƙiyanku masoya, ku haɗu da su da ƙauna, ku haɗu da su da soyayya, ku tura musu a text message, ku tura musu a chat da cewa happy kaza, happy kaza, happy kaza. Idan an musu mutuwa, za ku je gidan wurin ta'aziyya for the sake of condolence, da cewa me? Allah ji kan shi mashi rahama. La ilaha illallah. Kafiri wanda ka san da cewa ya mutu kafiri, azabar Allah ta tabbata akan shi, amma zaka ce Allah madaukin sarki ya ji kan shi. Mafi yawancin musulmai a yau da za su samu dama, wallahi da za su iya rakaggawa kafiri har zuwa makabarta a binne shi, saboda imani yaro na a cikin zukata, babu Allah a cikin zuciya ga baki ɗaya. To haka Allah yake bayyana muna a cikin Alƙur'ani wurare da dama. Kai, Allah ya bayyana muna cewa soyayya dai ce, wannan soyayya ba za ka taɓa samun kafiri yana son mumini a cikin rayuwa ba, bal yaƙi ne suka rubuta a cikin zukatansu. Wallahi ba za su gushe ba suna yaƙar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin alkiyama, sai lokacin da numfashinsu ya aje a gidan duniya. Allah ya ce: "Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u." Ba za su gushe ba suna yaƙar ku, in ji Allah, matsawar sun samu iko, har sai sun raba ku da addininku, har sai sun raba ku da Alƙur'ani, har sai sun raba ku da sunnar Annabi Muhammad, har sai sun raba ku da shirin manzon Allah, kai har sai kun rabu da as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici. Wannan shine babban burin Bayahudi a doron ƙasa. Kana tamanin duk wannan yaƙin da ake ma ƙasashen musulmai a gidan duniya don dukiyarsu ne? Dukiya mafi tsada, arziki mafi tsada shine musulunci, shine ake yaƙa ta bayan fage. Allah ce: "Wa ma tukhfi suduruhum akbar." Abinda kirazan suke ɓoyewa na ƙiyayya da ƙyama da hasada da ƙyashi ya fi girma, in ji Allah, fiye da abin da suka bayyana a bakunansu, a rubuce-rubucensu, a talabijins, haka ma da tashoshi na yaɗa bayanai na gidan duniya a yau, ya fi girma, in ji Allah.
Wanda za mu ji hanyoyin da suka bi wurin yaɗa sababar da wannan ɓannar ta raba musulmai da imani a doron ƙasa. Ya Allah, ka shigar da mu. Allah ya ce: man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah ya ce duk wanda yadda cikin ku mu'minai yayi ridda ya ba addini ne, ya biye makafirai, ya biye ma rayuwarsu, ɗabi'unsu da halayensu da sauran rayuwarsu gabaki ɗaya da addininsu, ya ba addinin musulunci, ya mutu yana matsayin kafiri, to wannan yana daga cikin 'yan wuta. Allah ya ɓata aikin shi, kuma a cikin wuta zai dawo, in ji Allah madaukakin sarki. 'Yan uwa musulmi, mu shiga cikin taitayin kanmu game da waɗannan Yahudawan makiran Allah da addinin Allah. Allah ka shigar da mu. Ga hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ke cikin Sahih Bukhari, hadisi na 7320, da Muslim, hadisi na 2669, hadisin Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Annabi Muhammad ya ce: la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa al-qudhati bil qudha hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Annabi Muhammad ya ce wallahi ku nan gaba za ku dinga bin hanya ta waɗanda ke gabaninku, tafarki na waɗanda ke gabaninku, salon rayuwar waɗanda ke gabaninku, in ji manzon Allah. Taƙa bayan taƙa, sawu bayan sawu, zambiya bayan zambiya, in ji manzon Allah. Kana tamanin wannan ba zai tabbatu ba? Hadisin Annabi Muhammad ne, kuma duk mumini ya yi iman da cewa manzon Allah baya magana son zuciya. Duk abin da yake faɗi wahayi ne daga wurin Allah maɗaukakin sarki. Kuma Allah ya yabi masu imani, duk da wallahi su sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun yi imani da wannan. Qalu, suka ce: ya Rasulullahi, ya manzon Allah. Bayan manzon Allah ya ga musu za ku dinga bin fatafarkin waɗanda ke gabaninku, taƙa bayan taƙa, wanda asalin wannan hadisin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda zo a cikin littafan sunna, cewa bayan Annabi Muhammad ya dawo a wurin yaƙi, ɗaya daga cikin yaƙukan shi da suka wuce, a wurin wani iccen magariya, sai sahabban Annabi Muhammad, duk da waɗannan sabbin shiga musulunci ne, imani bai ƙara tabbata a cikin zukatansu ba, ba su ƙara sanin shari'o'in musulunci ba, ba su san haɗarin shirka ba da Allah maɗaukakin sarki sosai. Famarru ala sidra, sai suka wuce wurin wani iccen magariya, iccen magariya. Kafurai suna rataye takubbansu akan wannan iccen, suna neman tabarruki daga wurinta, da dukkanin makamansu suna ratayawa, cewa wannan iccen ta ba su sa'a, ta ba su nasara a wurin yaƙi. Bayan sun biyo, abin ya burge su, su sahabban na Annabi Muhammad suka ce: ij'al lana zata anwatin kama lahum zata anwat. Ya manzon Allah, mu ma ka sanya muna irin wannan iccen, mu dinga ta rataye ta kubban mu, mu ma mu nemi albarka daga wurinta kamar yadda kafirai suke da. Sai Annabi Muhammad ya ce: Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Ya ce: inna hasanan, wallahi hanyoyi ne. Ya ce wallahi za ku dinga bin tafarki da hanyoyi da ɗabi'u da salon rayuwa waɗanda ke gabaninku, taƙa bayan taƙa, zambiya bayan zambiya, tako bayan tako, in ji manzon Allah. Kai, Annabi Muhammad ya ce hatta law dakhalu juhra dabbin, wallahi da za su shiga a cikin ramin damo, in ji manzon Allah, la dakhaltumuhu, kuma wallahi da sai kun shiga a cikin shi. Wannan fa Annabi Muhammad ke faɗin wannan. Babu lokacin da wannan ya tabbatu kamar wannan zamanin da muke rayuwa a cikin shi a yau. Menene Yahudawa suke aikatawa wanda ba za a samu al'ummar Annabi Muhammad suna aikatawa ba? Kai, ya inganta a hadisin Annabi Muhammad ingantacce wanda ke cikin Al-Arba'un Ahadithin Nabawiyya fi Minhaj Da'at Salafiyya, yana cikin Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Annabi Muhammad ya ce wallahi da za a samu cikin su man ata ummuhu alaniya, wanda ya zo ya sadu da mahaifiya ta kiri da muzu, ido biyu, to wallahi da sai an samu cikin al'ummata wanda ya aikata wannan abu, in ji manzon Allah. Mutum nawa ya sadu da mahaifiya ta don samun mulki? Mutum nawa ya tara da gyatuma ta don samun dukiya? Mutum nawa ya tara da kakashi don samun dukiya, don samun mulki, don samun abin duniya? Nawa aka samu cikin al'ummar Annabi Muhammad?
Mutum ne ya ɗauki mahaifiya ta ya kai aka yanka ta, aka yi sihiri don ya samu abin duniya. Nawa aka samu a gidan duniya? Kaga sai dai mu ce sadaqa Rasulullah, manzon Allah ya faɗi gaskiya. Daman cikin halin shi mai faɗin gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam, fil akhirati wal ula. Nawa ake samu wannan, in ji Annabi Muhammad. To sahabban manzon Allah suka ce, ya manzon Allah, al yahudu wan nasara, wai kana nufin Yahudawa da Nasara? Qala, sai manzon Allah ce, faman, to su waye in ba su ba? Ai su nake nufi. Sun kafa tarkuna masu ɗimbin yawa, musulmai na faɗawa a cikinsu, makirci suke dare da rana, masu raunin imani na faɗawa a ciki, ta kowace fuska bullowa suke. Ai faɗin dai Allah ne da ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku, in ji Allah. Yaƙin ba zai taɓa ƙarewa ba sai ƙarshen duniya. Ba zai taɓa ƙarewa ba sai sun ga duka musulmai sun yi sun ba addinin Allah ga baki ɗaya. Ba zai ƙare ba sai an waye gari ba za a samu wanda ke faɗin la ilaha illallah ba a doron ƙasa. Wannan yaƙin will never end sai lokacin da ya kai da ba a samun wanda ke faɗin sunan Allah a doron ƙasa. Sai an kai lokacin da ba za a samu wanda yake sallah ba a doron ƙasa. Wanda abun ban al'ajabi, ka san da cewa musulman da ke rayuwa a wannan zamanin wallahi ba su ne waɗanda ke iya yaƙar Yahudawa ba ta kowace fuska a cikin rayuwa. Musulman da suke warware alƙawarin Allah da na manzon Allah, musulman da sun haddace Alƙur'ani ba sa aiki da shi, musulman da ba sa jin tausayin ƴan uwansu musulmai, musulman da babu amana a cikinsu, babu riƙon alƙawari a cikinsu, babu abin da ke ciki illa yaudara, cin amana, rashin tausayin juna, hasada ta musu katutu a cikin zukata. Wanda wallahi azim akwai labari mai ban tsoro da ya kamata duk musulmai su mai da hankali kan shi. Wahid Abdulsalam Bali, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi, ɗaya daga cikin malaman sunna wanda ke rayuwa a wannan zamanin a ƙasar Madina, Allah ya saka mishi da alkhairi, babban malamin sunna ne, yake ba da labarin cewa iltaqa rajulun muslimun bi rajulin yahudi. Wata rana wani mutum musulmi ya haɗu da wani musulmi kafiri ba Yahudi daga cikin Yahudawan Falasɗin, Banu Isra'ila, waɗanda ke Israel, inda ake kashin yau Falasɗina. Wannan fa kafirai waɗannan baƙin haure da suka shigo a ƙasar Falasɗin, don ba ƙasar su bace asalin tarihi, munafukai ne, shigowa suka yi daga yada zango suka mai da ƙasar tasu ga baki ɗaya, suke kashin musulman da ke cikin dare da rana. Wannan musulmin ya haɗu da wannan Bayahude ɗan ƙasar Falasɗin. ‘Yan uwa musulmi, mu mai da hankali kan wannan labarin. Wallahi azim ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad suna gasganta shi, kuma wannan gaskiya ne. Sai wannan musulmin yake ce wannan Bayahude ɗan ƙasar Falasɗin, yake cewa mu a nan gaba babu ko shakka za mu fidda ku a cikin wannan ƙasar ta Falasɗin, za mu fidda ku nan gaba a cikin ƙasar Falasɗin. Sai yake cewa na'am, ai maktubun fi kitabina, mu ma Yahudawa rubuce ki a cikin littafinmu da cewa za ku fidda mu a cikinta. Wannan musulmi yake gaya mashi tabbas mu Annabi mu Muhammad ya gaya muna cewa za a kai lokacin za mu fidda ku a cikin wannan ƙasar, har a samu ba Yahuda ya je ya ɓoye bayan ice, bayan dutse, fa yatakallamu shajar wal jabal, sai a samu dutse da ice suna magana cewa ya muslim ta'al, hada yahudiyyun mukhtabi'un khalfi faqtulhu. Ka zo ya kai musulmi, ga ba Yahudi nan a bayana ya laɓe, ka kashe shi. Har sai an samu itace da duwatsu suna magana a wannan lokacin. Da ba Yahuda ya ɓoye bayan dutse, Allah zai ba wannan dutsen umarni da ya yi magana ya ce ya kai musulmi zo, ga ba Yahuda ya ɓoye bayana, kashe shi. Idan ya ɓoye bayan ice, haka icen zai magana, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan ba Yahudan ɗan ƙasar Filistin yake cewa na'am, ai mu ma mun san da wannan. Sai musulmi yake ce mashi to me yasa ba za ku fita ba daga ƙasar? Me yasa ba za ku karɓi addinin musulunci ba? Sai yake cewa dakata ka jiya, Rubuce ki a cikin littafin mu da cewa musulman da ke iya fidda mu a cikin wannan ƙasar ba irin ku ba ne. Musulman da ya kasance ke iya fidda mu a ƙasar Falasɗin su ne waɗanda ya zamto sallar asubahi a wurinsu ta kasance kamar sallar Juma'a. Mu dubi wannan, 'yan uwa musulmi, sallar asubahi a wurinsu ta kasance kamar me? Kamar sallar Juma'a. Ma'ana, taruwar da ake a wurin sallar Juma'a sai ya zamto ita ma sallar asubahi, musulman da ke zuwa yin ta yawansu ya kai adadin wannan ko ya ninka, in ji wannan Bayahudi. Mutum nawa yake sakaci game da sallar asubahi a wannan zamani? Munafukai nawa ke cikin gidan musulmai a yau? Annabi Muhammad ya ce: "Athqalus salati alal munafiqina salatul isha'i wa salatul fajr." Sallah mafi nauyi ga munafukai, sallar isha'i da sallar asubahi. Annabi Muhammad ya ce: "Walau ya'lamuna ma fihima", da sun san ladar da ke cikin su, "la atawhuma walau habwa", da sun zama sallolin koda da jangin dine, in ji Annabi Muhammad. Mutum nawa zai je tahajjud, a yi sallah awa 2, 3, 4, a dawo ya kasa samun sallar asubahi a cikin jami'i? Musulma nawa za ta je wurin tahajjud, ta yi sallar tahajjud, ta dawo ta yi bacci, da ta gida bacci ya ɗauke ta, ta rasa sallar asubahi a cikin jami'i? Mutum nawa ke samun wannan? Farilla Allah kake samun kusanci gare shi idan kana aikata ta. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, hadithul qudusi. Allah yake cewa: "Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi." Bawana bai taba kusanta ta da wani abu ba da an mafi soyuwa a gare ni fiye da aikata abin da na farlanta mushi. Ka kama nafila, ka saki farilla. Mu dubi wannan, ƴan uwa musulmi. Kai kana tamani musulman da ke rayuwa a wannan lokacin da sallar azhar da la'asar da magriba cikin minti 2 ake kare ta gabaki ɗaya, ba a cika ruku'i, ba a cika sujuda, ba a yin karatu kyakkyawa, ba a yin ta irin ta Annabi Muhammad, su ke iya samun nasara akan Yahudawa? Kalla, abadan wallah. Dole sai mun dawo kan asalinmu na imani, sannan za mu iya ƙar duk wata fitina a gidan duniya. Amma ka rubuta ka aje, in dai ba canjawa aka yi ba, wannan yaƙin ba zai taɓa gyaruwa ba ga baki da shi, ba zai taɓa saituwa ba sai lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mai lokacin ƙarewa. Allah ka sa mu cika da imani. So mu dubi yadda ababen ke faruwa, 'yan uwa musulmi, wanda wannan hadisi tahdhirun shadidun, akwai tsoratarwa mai tsanani a cikin wannan hadisin, min ittiba'il yahud wan nasara wat tashabbuh bihim, game da biye Yahudawa da Nasara da kuma koyi da su da kamanceceniya da salon rayuwarsu, yanayin suturarsu ita muke sanyawa a yau. Ba za ka iya takaituwa da al'adarka ba, dole sai ka aro al'ada, kuma ko al'adar baka samu ta wadda za ka aro ba, sai wanda ya zanto maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin musulmi ga baki ɗaya. Ba abin da ke faruwa ba a yau kenan. Nau'in abinci ma wannan ba za mu iya takaituwa da namu ba. Shi yasa ga rashin lafiya nan sun muna yawa, talauci ya muna yawa, wanda wannan ƙirƙirarren talauci ne, artificial poverty ne wannan fa. Wallahi ƙirƙirarren talauci ne wannan. Mu ne muka jama kanmu wannan a cikin rayuwa. Mu ci abincin da ke amfanin mu ga lafiyar jikinmu, sai mun dinga arowa wurin Yahuda da Nasara. Mu tsaya kan dokokin Allah, amma ba haka ba. To akwai, babu ko shakka, tsawatarwa mai tsanani a cikin wannan hadisin na Annabi Muhammad game da koyi da Yahudawa. Wa fihi ikhbarun nabawi bi anna al-ummata satattabi'uhum fi 'adatihim wa a'malihim. Kuma akwai bayyanawa ƙarra a cikin wannan hadisin na Annabi Muhammad da cewa al'ummar manzon Allah nan gaba za ta dinga tabin al'adodin Yahudawa, rayuwarsu, suturarsu gabaki ɗaya da ayyukansu. Wa qad fahima sahabi anna al-maqsuda hum al-yahud wan nasara. Kuma shi wannan sahabin na Annabi Muhammad ya fahimci cewa waɗanda ake nufi su ne Yahudawa da Nasara. Fa aqarrahum an-nabi ala dhalik, sai Annabi Muhammad ya tabbatar da su akan wannan. Wannan in ji al-Imam an-Nawawi a cikin Al-Minhaj fi sharh Sahih Muslim al-Hajjaj a mujallal na 16 shafin 219. Haka ma da Fathul Bari na al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a mujallad na 13 shafi na 300.
Sannan ga hadisin Annabi Muhammad ingantacce wanda ke cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 2751, a Sunan Nasa'i hadisi na 4735. Annabi Muhammad daga hadisin Ali dan Abi Talib, Allah ya kara mushi yadda, yake cewa qala Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum. Annabi Muhammad yake cewa su musulmai sun koma yau jinanansu waɗannan suna zuba a cikinsu, jinanansu sun zanto ɗaya ne ga baki ɗaya. A duk inda musulmi yake, ɗan uwan musulmi ne. Jini ɗaya suka koma ga baki ɗaya a dalilin kalmar shahada, in ji manzon Allah. Tatakafa'u dima'uhum, jinin na zama ɗaya, in ji manzon Allah. Wa yas'a bi dhimmatihim adnahum, amma mafi kaskanta daga cikin su suke ƙoƙarin shiga wurin zubar da jinin nasu gabaki ɗaya, wurin raba su da rayuwarsu da dukiyoyinsu da mutuncinsu da kuma imaninsu. Su wa kake tamanin Annabi Muhammad na nufi? Su ne al-yahudu wan nasara. Wa hum yadun ala man siwahum, ga su sun ba da hannu ga wanda ya kasance a ƙasa gare su, suna son su, suna taimakon su, suna kai asirai na musulmai zuwa gare su, suna tona mai musulmai ƴan uwansu asiri a wurin su. Wannan in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya zo a cikin Aunul Ma'bud, sharhi na Sunan Abi Dawud na Azim Abadi rahimahullahu ta'ala, yake cewa wa hum yadun ala man siwahum, ay ya'ani anna al-muslimina yajibu an yakunu mutahaddina muta'awinina mutadaminina ضد a'da'ihim min al-kuffar. Ya zama wajibi musulmai su zamto waɗanda ke tsayuwa ne akan iyakokinsu na addinin musulunci, mataimakan juna ne, abokanan juna ne wurin samun nasara akan maƙiyansu daga cikin kafirai. Wa hadha yaqtadi adam muwalatihim aw nusratihim ala almuslimin, wanda idan aka samu su musulmai sun haɗa kai, sun zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a lokacin ne za su samu nasara da galaba akan Yahudawa maƙiyansu. To amma daga lokacin da ya zamto su ne masoyanku saɓanin musulmai 'yan uwanku, a lokacin ne ku kira makanku babban bala'i a doron ƙasa. Allah ka shigar da mu. Wanda ga hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ingantacce har wa yau, hadisi na Anas dan Malik, Allah ya kara mashi yadda, wanda ke cikin Sunan Abi Dawud da hadisi na 1134, Nasa'i hadisi na 1556, ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Annabi Muhammad, Anas dan Malik yake cewa qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, manzon Allah ya zo garin Madina, ko da ya hijira da garin Makka zuwa Madina, walahum yawmani yal'abuna fihima, ya samu mutanen Madina suna da yinnai guda biyu, ranaku guda biyu da suke sharholiya, suke wasa a cikinsu, matsayin ranar idi gare su. Faqal, sai manzon Allah ce ma hadhanil yawmani, waɗannan ranaku guda biyu me su? Qalu, suka ce kunna nal'abu fihima fil jahiliya, mun kasance muna wasa a cikinsu a lokacin jahiliya. Faqala Rasulullahi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah qad abdalakum bihima khairan minhuma, ku sani fa Allah madaukakin sarki ya hurhura muku, ya canja muku da wasu yinnai guda biyu da suka fi su alkhairi, in ji manzon Allah. Yawmal adha wa yawmal fitr, ranar babbar sallah da kuma ranar karamar sallah sun fi alkhairi, in ji Annabi Muhammad. Wanda al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Sharh Sunna, yake bayani da cewa wannan hadisin dalili ne akan cewa ya zama wajibi akan musulmai su saba ma Yahudawa a cikin dukkanin bukukuwansu, a cikin dukkanin ɗabi'unsu gabaki ɗaya, su bambanta da su gabaki ɗaya. A ga ɗabi'unka, suturarka, addininka, halayenka irin na mumine ne sahabban Annabi Muhammad, ba na kafirai ba. Kuma ya zamto wajibi kada su taɓa yadda su yi tarayya da su a cikin bukukuwansu ko kuma koyi da su gabaki ɗaya.
Wanda an umarci Annabi Muhammad, Allah ya umarce shi da ya yaƙi waɗannan kafirin har sai sun yi imani da Allah. To ya kake tamanin wanda bai cikin imanin, ga littafin a gaba gare shi ana karanta mai, duk da ana canja musu gaskiyar da ke ciki, amma sun san addinin Allah shi kaɗai ne addinin gaskiya, addinin da Muhammadu yake a kan shi. Ai Allah ya ce fa innahum la yukadzibunak, ai su ba sa ƙaryatar da kai, sai dai kafirai azzalumai sun kasance suna musanta ayoyin Allah ne, in ji Allah madaukakin sarki. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 25, Muslim hadisi na 22, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, yace qala Rasulullah, manzon Allah ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. An umarce ni da in yaƙi mutane kafirai har sai sun shaida ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammadu manzon Allah ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kanshi, a cikin Majmu'ul Fatawa yake ambatawa a mujallad na 28, shafi na 192 zuwa shafi na 193, yake cewa a cikin wannan hadisin na Annabi Muhammad, fa idza kana an-nabiyyu qad umira biqitalihim hatta yashhadu an la ilaha illallah. To yanzu idan ya zanto shi Annabi Muhammad an umarce shi da yaƙi Yahudawa, ya yaƙe su fa har sai sun shaida ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah, fa kaifa yajuzu muwalatuhum wa mahabbatuhum wa munasaratuhum ala almu'minin? To ta yaya yake halasta taimakan su, jibinta su akan mu'minai? Ta yaya yake halasta ka so su, ka kaunace su, ka nuna musu soyayya? Ta ya zai yi hakan, ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ga duk wanda yake da hankali shi. Wanda Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin Jami'ul Bayan, faɗin Allah da ya ce a cikin Suratul Ma'ida, wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, fa innahu minhum, to shi yana daga cikin su. Yace fa inna man tawallahum wa nasarahum 'alal mu'minina fa huwa min ahli ad-dini wa mithlihi. Duk wanda ya taimaki Yahudawa, ya jibince su akan musulmai, ya tona asirin mumine a wurinsu, to wannan yana daga cikinsu, yana cikin addininsu, kuma bai da bambanci da su, in ji Allah maɗaukakin sarki. Fa innahu la yatawalla mutawallin ahadan illa wa huwa bihi wa bidinihi wa ma huwa alaihi radd. Babu yadda za a yi wani mutum a gidan duniya ya taɓa jibintar wani, ya yadda da shi, ya ƙaunace shi, ya yi soyayya da shi, sai face ya kasance ya yadda da addini ne shi, ya yadda da abin da yake aikatawa. A duk lokacin da ka tarar da mumini yana mai yadda, musulmi yana mai yadda da kafiri, yana kwaikwayon rayuwa ta, to ka tabbata wallahi ya yadda da cewa Allah maɗaukakin sarki ba shine abin bauta ba. Saboda da ya yadda, da ya bi umarnin Allah, da ya yadda, da bai kamance ne da su ba a cikin surarsu, a cikin ɗabi'unsu da kuma addininsu, har ya taya su murna a lokacin da ya zamto suna cikin lokacin da ake saba wa Allah. Wa idza radiyahu wa radiya dinahu faqad ada ma khalafahu wa sakhatahu wa sara hukmuhu hukmuhu. In ya zanto ya yadda da wannan ba Yahudin ko kafiri, to a wannan halin ya yadda da addini ne shi, kuma sannan ya kasance mai adawa da dukkanin abin da ya saba mai ko yake fusatar da shi, sai zanto yanzu hukunci ne da hukuncin shi ɗaya ne gabaki ɗaya. Shekul Islam shi ma a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim a mujallar na farko, shafi na 549 yake cewa al-mushabahatu fi adh-dhahir tawarruth naw'i mawaddatin wa mahabbatin wa mawala fil batin. Kamanceceniya wadda ke bayyanuwa a bayyane ta hanyar sutura. Kai ka san akwai suturar da Bahaushe yake sanyawa, to me yasa ba za ka dinga sanya ta ba? Ka koma kana kwaikwayon Yahudawa cikin suturarsu, wanda wannan yana gadar da wani nau'i na ƙauna da soyayya da kuma jibinta a ɓoye a cikin zuciya. Kai a bayyane ka sanya suturar Yahudawa, to wannan babu ko shakka, ko da ka bayyana cewa kai musulmi ne kana sallah, ka tabbatar da cewa kana ƙauna Yahudawa a cikin zuciyarka. Dan da baka ƙaunar su, da ba za ka yi kwaikwayon suturar su ba gabaki ɗaya, da ba za ka sanya tufafin su ba, da ba za ka taya su murna ba. Kama annal mahabbata fil batin turithu mushabaha fi zahir, kama yadda ƙauna Da ke a cikin zuciya ɓoye tana gadar da kamanceceniya a bayyane. Ai son da kake ma Cristiano Ronaldo ne ya fito a fili har ya kai da kana sanya jersey ta shiga baki ɗaya. Dan da baka son shi a cikin zuciya, da baka sanya suturar da yake sanyawa ba, da baka dinga magana yadda yake magana ba, kana kwaikwayon ɗumin shi, kana kwaikwayon tafiya te, kana kwaikwayon rayuwa ta gaba ɗayanta. Ina rayuwar Annabi Muhammad, wadda Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, koyi mai kyau ya kasance gare ku a cikin rayuwar manzon Allah? Ina take? Anya irin wannan musulmin zai iya cewa shi tabbas yana son Allah ko manzon Allah? Ba zai yiwu ba. Ƙauna take zuwa a cikin zuciya, sai ka ganta ta fito a fili, a bayyane a cikin ɗabi'u da halaye ga baki ɗaya, kamar abin da ke faruwa a wannan zamanin. Muna son Yahudawa wannan a ɓoye, sai wannan soyayya ta fito a fili, a zahiri muna ganinta ta hanyar bin salon rayuwarsu gabaki ɗaya. Mutum nawa ne yau mumini yana karatun Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad, amma yana jin kunci, yana jin nakasa a cikin zuciya ta ya iya bayyanar da musuluncin a inda ya samu kashi a cikin kafirai ko Yahudawa? Son yake a zamto ɗaya ga baki ɗaya, kada a nuna wariya ta addini, kada a nuna wariya ta al'ada. Kaga wannan musulmin bai fahimci Allah ba ga baki ɗayan shi, sannan bai fahimci Alƙur'ani ba ko sunnar Annabi Muhammad. Wanda Ibn Baz, Allah maɗaukin sarki jikan shi mishi rahama, yake cewa a cikin Fatawa Nuru ala Darb nashi, yake cewa an tambaye shi game da hukuncin kwaikwayo da kafirai, sai ya ba da amsa cewa alwajibu alal mu'minina wal muslimina an yabta'idu an tashabbuh bi a'da'illahi fi jami'il umur. Wajibi akan muminai musulmai su nisanta kansu game da kwaikwayon maƙiyan Allah a cikin dukkanin lamurra, a cikin tufafi, a cikin sutura, a cikin abinci, a cikin magana, a cikin salon rayuwa ga baki ɗaya. Ya ce wa an yastaqillu bi anfusihim fi jami'i umurihim, kuma su kaskantar da dukkanin lamuransu a cikin rayukansu. Ku nuna musu cewa ba ku da buƙata da addininsu, ba ku da buƙata da rayuwarsu. Musulunci ya ishe ku, Alƙur'ani ya ishe ku, shari'ar Annabi Muhammad, as-siratul mustaqim, ta ishe ku gabaki ɗaya. Hatta ya tamayyazu an aduwwihim, har sai kun samu bambanci tsakaninku da makiyanku. Sai ya kasance an samu differences wannan fa a bayyane tsakaninka da kai da kafiri. Shi da ya ganka ya san da cewa wallahi ba kwa zama ɗaya gabaki ɗaya, akwai bambanci. Da gani dole ya ganka ka shigo a wuri, ya baka hanya kauce. Da ya ji kayi magana, ƙarya yake, bai isa ya sa baki magana ba in front of you at that time, ba zai yi buga baki ɗaya. Me yasa? Saboda kai mumini ne, kai al'ummar Annabi Muhammad ce, wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Wa hatta ya'rifu aina ma kanu biziyihim wa tara'iqihim wa adatihim al-islamiyya, har ya zanto da duk inda musulmai suka samu kawunansu za su bayyana a cikin suturarsu, a cikin tafarkinsu da al'adodinsu na addinin musulunci, a gansu bayyane. Wannan fa baka da buƙatar kwaikwayo, imitating wannan fa, copying from Yahudawa ko kuma Nasara gabaki ɗaya. Sai dai babu ko shakka akwai saura lamura na rayuwa da ya zamto muna kamanceceniya daga cikin da su a cikin su gabaki ɗaya, wanda wannan ba laifi a cikin shi. Misali, kuna kasuwanci, kuna aiki, wannan fa, amma aikin kowa ya tsaya akan nashi. Da an zo kan lamarin addini yanzu kun no way no out gabaki ɗaya. Lakum dinukum waliya din. Ku riƙe addinin kuka banna akan nawa. In dai har ba za ku karɓi addini na ba, to babu da za a yi ni in karɓi addinin ku. In har ba za ku sanya irin suturata ba, babu da za a yi ni in iya sa sutura ku gabaki ɗaya. To amma dan Allah, a yau haka halin mu yake ne? Ba haka abun yake ba. Ibn Uthaymin shi ma haka ya faɗi a cikin Asharhul Mumti' a mujallal na 5 shafi na 29. Haka malaman sunna ke ta ba da labari game da wannan. Kakka so kafiri, kakka jibince shi, kakka kwaikwayo da shi, saboda waɗannan waɗanda Allah ya fushi da su ne. Ya Allah, ka shigar da muka sa albarka cikin rayuwarmu. Wanda a gobe za mu ji daga cikin zantuka na sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai game da haɗarin kwaikwayon Yahudawa, sannan da yaƙin da suka tunkari duniya da shi tun tsawon zamani har zuwa tashin alkiyama, wanda suna nan cin galaba dare da rana, cin nasara dare da rana, saboda musulmai sun taɓe, raunin imani ya biye su, sun saki Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad.
Sun koma suna bibiya da kwaikwayon rayuwa ta ɗiyan bire da aladu ga baki ɗaya. Ya Allah, ka shigar da mu, ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya Allah, ka ƙara mana ƙarfin imani. Ya Allah maɗaukin sarki, ka ba mu ikon tabbatuwa akan addinin musulunci har zuwa lokacin mutuwa. Ya Allah, ka azurta mu da mutuwar shahada akan addinin ka. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah, la ilaha illa anta, al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا حي يا قيوم، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي الطول، يا مجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، يا حي يا قيوم، يا كاشف الهموم والغموم، إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم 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 وفقنا قيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا من أتقائك من النار في ليالي هذا الشهر المبارك يا رب العالمين، وبارك في حياتنا، وطهر قلوبنا من الرياء والسمعة والتعجب والتكبر يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من الرياء والسمعة والحسد والغضب يا رب العالمين، وكل مساوئ الأخلاق. اللهم أنزل بركتك علينا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة في نيجيريا وفي ولاية سوكوتو يا رب العالمين، وسائر ولايات المسلمين. اللهم أيد المسلمين بنصرك يا حي يا قيوم، يا عزيز يا قوي يا المتين، يا حي يا قيوم، يا قيوم السماوات والأرضين. اللهم جدد الإيمان في قلوبنا. اللهم جدد الإيمان في قلوبنا. اللهم انصر وبارك لكل حياة كل من كان ينصر هذا الدرس يا رب العالمين، ويعاون بماله ونفسه وإيمانه ويا رب العالمين. اللهم وفقنا على اتباع سنة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ثبتنا على الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.